Akwai labarin da ake rubutawa, akwai kuma labarin da suke rubuta kansu da gumi, hawaye da kuma mafarki. Wannan shine labarin wani yaro daga jihar Bauchi, Nigeria, wadda duniya ta fara saninsa da sunansa Zadok Abu Yahana. An haife shi ne a ranar 29 ga watan Yulin shekarar 2007 a jihar Bauchi cikin kabilar Sayawa. Rayuwarsa ba ta fara da sauƙi ba. Tun yana da shekaru 12 zuwa 13 ya bar gidansu ya koma Kaduna domin bin mafarkinsa ba tare da tabbacin komai ba. A Kaduna ne Zadok ya shiga Ikon Allah Football Academy, inda ya fara gina kansa daga sifili. A wannan waje ne Zadok ya shafe shekaru yana koyon ƙwallo tare da fafutukar neman dama. Kowace rana yana horo da burin cewa wata rana duniya za ta san sunansa. Ba kowa ne ke ganin tauraro ba sai wanda ya tafiya cikin duhu. A ranar 29 ga watan Yulin shekarar 2025 rayuwarsa ta canja gaba ɗaya. Kulab ɗin Sweden AIK Football ya ɗauke shi akan kuɗi da ya kai kusan euro 750,000. Ya rattaba hannu kan kwantiragin da zai kashe har zuwa shekarar 2029. Da farko Zadok ya fara ne daga ƙungiyar matasa 'yan ƙasa da shekaru 19. A can ne Zadok ya fara nuna bajinta cikin sauri, ya ja hankalin masu horaswa nan take bayan ya zura ƙwallaye huɗu cikin wasanni uku kacal da ya buga a gasar 'yan ƙasa da shekaru 19 ta ƙasar Sweden. Wannan gagarumar bajintar tasa ta sa ba daɗe ba babban kocin ƙungiyar na wannan lokacin, Michael Thomason, ya fara saka cikin atisayen babbar ƙungiya akai-akai. A ranar 17 ga watan Agustan shekarar 2025 Zadok ya buga wasansa na farko da babbar ƙungiyar AIK. Ya shiga ne a matsayin canji a mintuna na 89 a wasan da suka buga da IFK Göteborg. Duk da cewa AIK ta sha kashi da ci 2-1 a wannan wasan, wannan rana ta kasance ta musamman ga tauraron na Najeriya, domin ita ce ranar da ya fara taka leda a babban mataki tare da kulob ɗin. Kwanaki 3 bayan haka, Zadok ya samu damar fara wasa cikin jerin 'yan wasan 11 farko na AIK karo na farko. A wannan wasan ya buga cikakken mintuna 90 a wasan neman gurbin shiga gasar Svenska Cup na kakar 2025 zuwa 2026. AIK ta samu gagarumar nasara a wasan da ci 7-0, yayin da matashin ɗan wasan ya nuna cewa ya cancanci samun ƙarin dama a babbar ƙungiyar. Daga mintuna 1 kacal a wasansa na farko zuwa buga cikakken wasa cikin kwanaki 3 kacal, Zadok ya fara nuna cewa yana da abin da ake buƙata domin yin nasara a Turai. Kafin fara kakar 2026, kocin ƙungiyar Michael Thomason ya sanar da barin aikinsa a ƙungiyar ta AIK, inda aka maye gurbinsa da sabon koci ɗan ƙasar Sifaniya, Jose Riveiro. Sabon kocin ya zo da sabon tsarin wasa na 4-3-3, kuma wannan canjin ya buɗe wa Zadok wata babbar dama. Ya samu cikakken gurbi cikin jerin 'yan wasan farko na AIK. Cikin sauri ya mamaye gurbin a wasannin sharar fage na kakar. A wannan lokacin da kakar ta fara, wannan matashin ya nuna cewa ya shirya domin babban mataki. A ranar 29 ga watan Maris na shekarar 2026 ya ci kwallonsa ta farko tare da AIK, inda ya zura kwallaye biyu a wasan da suka doke BK Hacken da ci 4-0. Wannan nasarar ta tabbatar da gurbin AIK a wasan kwata final na gasar Sweden Cup. Amma Zadok bai tsaya iya nan ba. A wasan kwata final da GAIS ya ci gaba da nuna bajintarsa. A rabin lokaci na biyu ya zura ƙwallo ɗaya daga cikin ƙwallayen da AIK ta ci. Duk da cewa ya yi ƙoƙari a wannan wasan, amma AIK ta sha kashi da ci 3-2 kuma ta fice daga gasar. A ranar 5 ga watan Afrilun shekarar 2026, a wasan farko na kakar Allsvenskan League da aka buga a Strawberry Arena, tauraron dan wasan ya sanar da zuwansa duniya ta hanyar da ba za a taɓa mantawa da ita ba. Ya ci ƙwallonsa ta farko a gasar League cikin salo mai ƙayatarwa. Daga gefen dama ya kutsa cikin fili, ya wuce 'yan wasan baya biyu cikin ƙwarewa da sauri, sannan ya buga ƙwallon da ta girgiza raga. Wannan ƙwallon ta baiwa AIK nasara da ci 2-1 akan Halmstad BK. Wannan ba kawai ƙwallo bace, wannan shine lokacin da mutane suka fara tambaya, shin wane ne wannan yaron? Bayan wannan gagarumar farawa da ya a farkon kakar, manyan kulob na Turai suka fara nuna sha'awa. A cikin watan Afrilu, rahotanni suka fara haɗa sunan Zadok da manyan ƙungiyoyin Jamus, Borussia Dortmund, RB Leipzig da kuma Bayer Leverkusen. Dukkaninsu suna kallon wannan matashin ɗan wasan da ya fara ɗaukan hankalin Turai, amma Zadok bai bari surutun transfer sun ɗauke masa hankali ba. A ranar 3 ga watan Mayun shekarar 2026 ya sake nuna bajintarsa lokacin da ya ci wa AIK ƙwallo guda ɗaya a wasan da suka tashi kunnen doki da IFF Elfsborg a Borås Arena. Sannan a wasan gaba ya bayar da assist ga abokin wasansa Kalvin Phillips. A lokacin da wasu matasa ke mafarkin taka leda a Turai, Zadok ya fara tabbatarwa duniya cewa ba mafarki kawai yake yi ba, yana rayuwa a cikinsa. Daga Bauchi zuwa Sweden, kuma daga Sweden zuwa idan manyan ƙungiyoyin Turai, wannan shine farkon babban labarin. Bayan watanni da ya na bajinta a Sweden, wani babban labari ya zo ga tauraron a watan Mayun shekarar 2026. An saka sunansa cikin jerin 'yan wasan da aka gayyata zuwa tawagar Nigeria da su buga gasar Unity Cup da aka gudanar a birnin London. Duk da cewa shekarunsa ba su wuce 19 ba, dan wasan Nigeria ya riga zama ɗaya daga cikin matasan 'yan wasan da ake sa ido a kansu a Turai. Ga kowane matashin ɗan wasa ɗan Najeriya, samun kiran farko zuwa tawagar ƙasa wani mafarki ne da ake ɗauka tun a ƙuruciya. Kuma ga Zadok, wannan shine sakamakon shekaru na sadaukarwa, horo da kuma jajircewa. Daga filayen ƙura na Najeriya zuwa samun kiran tawagar Super Eagles. Amma a wannan lokacin aka samu wani ƙalubale. Washe gari bayan sanar da sunansa, AIK ta bayyana cewa ba za ta sake shi domin ya je tawagar ƙasa ba. Dalili kuwa shine yana cikin muhimmin mataki na murmurewa daga raunin hamstring da ya samu. Kulab ɗin yana ganin cewa lafiyarsa ita ce mafi mahimmanci a wannan lokacin. Duk da cewa bai samu damar sanya rigar Najeriya a wannan karon ba, hakan bai rage darajarsa ba. A maimakon hakan, ya nuna cewa ya riga ya shiga cikin jerin 'yan wasan da Najeriya ke ganin su a matsayin makomar ƙasa. A wani lokacin, jinkiri ba yana nufin an hana ka abu bane, yana nufin Allah yana shirya maka wani lokaci mafi dacewa. Zadok bai buga Super Eagles wasa a wannan karon ba, amma sakamakon ya riga ya isa duniya. Ga matasa masu mafarki, wannan darasi ne: kada ka karaya idan wani abu bai faru da kai a lokacin da kake so ba. Idan kana aiki tuƙuru, damar ka za ta sake zuwa gare ka. Domin ga wannan matashin, kiran farko bai zama ƙarshe ba, ya zama farkon sabon babi a rayuwarsa. Zadok ɗan wasa ne da ke taka leda da kafar hagu, amma yawanci yana taka leda ne a ɓangaren dama. Hakan yakan ba shi damar yanka ya nufi raga domin ƙirƙirar damammaki ga abokan wasansa. Haka kuma yana iya taka leda a matsayin attacking midfield, inda yake taimakawa wajen gina kai hari daga tsakiya. A lokacin da ya kafu cikin tawagar AIK a kakar 2026 ƙarƙashin koci Jose Riveiro, ana amfani da shi ne a matsayin right winger a tsarin wasa na 4-3-3. Bayan watanni na bajinta da Zadok ya ci gaba da a Sweden, babban labari ya girgiza rayuwar Zadok. A ranar 6 ga watan Yunin shekarar 2026, an sanar da cewa matashin ɗan wasan zai koma ƙungiyar Premier ta Ingila, wato Brighton and Hove Albion. Wannan matakin ya nuna wani sabon babi a rayuwar ɗan wasan da ya fara tafiyarsa daga filayen ƙura na Bauchi zuwa manyan filayen wasannin Turai, daga Sweden zuwa Premier, daga mafarki zuwa gaskiya. Tafiyar Zadok tana nuna mana cewa mafarki baya da iyaka idan mutum yana da juriya da kuma haƙuri. A cikin shekara ɗaya kacal, Zadok Yohana ya tashi daga matashin ɗan wasan academic zuwa ɗan wasan da zai iya taka leda a ɗaya daga cikin manyan league mafiya girma a duniya. Wannan ba shine ƙololuwar tafiyarsa ba, wataƙila wannan shine farkon babban tarihin da zai rubuta sunansa a cikin jerin fitattun 'yan wasan Najeriya a Turai. Kada ku manta ku danna mana subscribe, kana ku danna ƙararrawa domin sanar da ku daga zarar mun ɗora sabbin bidiyoyinmu. Mun gode.